Na subscribe da alamar kararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
An buɗe wa mata damar shiga aikin soja a kwalejin tsaro ta Kinfa da ke Riyadh a Saudiyya. Jaridar Saudi Gazette ta ƙasar ta ce za a fara karɓar takardun mata masu son shiga aikin soja daga 13 ga watan Fabrairu zuwa 18 ga watan Fabrairu a wannan shekarar tamu ta 2021, kamar yadda hukumar da ke kula da harkokin soja na ƙarƙashin ma'aikatar harkokin cikin gida ta sanar. Kwalejin tsaro ta Kinfa makaranta ce ta koyon aikin soja da ke babban birnin Saudiyya, wato Riyadh. Ɗaliban da suka kammala karatu a wannan makarantar na iya samun aiki a ɓangarorin tsaro da dama na ƙasar. Wuraren sun haɗa da ma'aikatan harkokin cikin gida da hukumomin da ke sa ido kan safarar ƙwayoyi da rundunar tsaro ta Civil Defense da hukumar shige da fice da ta gidan yari da dai sauransu. Tun bayan da Yarima Muhammad bin Salman ya zama yarima mai jiran gado a masarautar Saudiya a shekarar 2017, ya fara kawo sauye-sauye da dama da yin garan bawul a fannoni da suka shafi tattalin arziki da kuma nishaɗi. Sai dai Yarima na shan suka daga wajen wasu da suke ganin yana so ya yi karen saye ne ga dokokin da addini da kuma al'adu suka yadda da su. Ya kawo sauye-sauye kamar baiwa mata 'yancin tuƙa mota da ba su damar zuwa filayen wasa don kallon wasannin ƙwallo da na dambe. Sannan ya yi ta baiwa mawakan ƙasashen yamma izinin shiga ƙasar don inganta ɓangaren nishaɗi. Shin menene ra'ayinku kan wannan sauye-sauyen da Yarima bin Salman yake yi a ƙasar Saudiyya? Sai ku ba mu amsa tambayar a ta comment. Mun gode. Daga Gaskiya 24 TV, ga wanda suke sababbi su danna mana subscribe. Mun gode.